Ruɗani game da asalin yaron da aka haifa ko wani yaro wanda ya girma, shin mijin wance shine mahaifinsa ko ba shine mahaifinsa ba, abu ne da ya jima a tsakanin al'umma saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, dalili na alfasha, wato aikata zina. A wasu lokutan akan samu mace ta yi alfasha da wani, sai a gaggauta a yi rufa-rufa a aura mata wani. A irin wannan yanayin tana iya haihuwar ɗan wani a gidan wani, ana buƙatar tantancewa. Yayin da a wani lokacin tana gidan mijin nata za ta ci amanar aure ta je ta aikata alfasha, tana iya samun ciki a kasa tantance shin wannan ɗan namijin ne ko a'a na wanda ya alfasha da ita ne. Irin wannan rikicewar takan zo ne daga ɓangaren ita macen da wanda ya aikata alfasha da ita galiban idan mai gidan bai sani ba, mutane ba su san ainihin me ya wakana a tsakaninsu ba. Yayin da wani lokacin mai gidan zai gano, ko dai da ikirarinta ita da kanta ta tabbatar da faruwar hakan, ko kuma ta dalilin yawaitar kwanto ko kwanto da shakku, ko ta dalilin bayyanar wata alfasha da gare ta, sai kasa gamsuwa game da 'ya'yansa ya ce sai an yi DNA domin tantance cewa wannan ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne ba. To a irin wannan yanayin tun a lokacin jahiliya akan shiga ruɗani a rasa ta za a tantance tare da tabbatar da wane ɗan wance ne ko ba ɗan wane ne ko ba ɗan wane ba ne. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu shine dalilin auratayya. Wata macen takan iya fitowa daga gidan wani miji sannan ta zo ta auri wani ba tare da ta yi idda ko ta bi wasu matakai na tantancewa ba, sai ta shiga cikin gidan wani da ɗan wani. Wannan yana cikin dalilan da ya sa addinin Musulunci ya zo da ainihin idda domin hana wato shiga da ɗan wani gidan wani. Duka waɗannan sabubba guda biyu ne da suke janyo kokwanto, suke janyo ruɗani game da asalin wani ɗa da aka haifa. A da can suna da wani ilimi da ake kiransa da suna ƙiyafa. Tun a lokacin jahiliya akwai wasu ƙwararrun mutane waɗanda suka ƙware wajen yin ƙiyafa, wato sanin cewa wane ɗan wane ne ta hanyar kamanceceniya, da yadda ƙwarewa ta ba su wata irin wato baiwa ta ilimi, da yadda suna kallon wasu gaɓɓai za su ce wane ɗan wane ne, idan ba ɗansa ba ne suna iya fahimta. Irin haka ce ta faru da Usama ibn Zaidin, wato Usama ɗan Zaidu bin Haritha, wato hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Kasancewar mahaifinsa Zaidu bin Haritha farar fata ne, shi kuma Usama an haife shi baƙar fata irin mu, domin mahaifiyarsa Ummu Aimana baƙa ce. Wanda ya ji haifar da ruɗani, wasu sun fara cece kucin cewa Usama ba ɗan gidan Zaidu bin Haritha ba ne. Wannan ya jima yana damun Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin ya san hakan jingina aibu ne ga Ummu Aimana wacce ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wani mutum da ake kira suna Mujazziz al-Mudlaji kwararre ne a harkar kiyafa. Wata rana ya zo wucewa sai ga Zaidu bin Haritha da Usama suna bacci sun lallaba, amma kafafuwan sun fito fili. Yayin da ya kalle su sai ke cewa inna hadhihi al-aqdama ba'daha min ba'd, tabbas waɗannan kafafuwan asalin su ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan magana sai ya shiga wajen Nana Aisha a cikin farin ciki. Nana Aisha ta ce tabruqu asariru wajhihi, goshinsa yana kyalkyali yayin da yake murmushi. Sallallahu alaihi wasallam ya shigo da farin ciki yake cewa da ita: alam tari anna mujajjizan nazara anifan ila Zaid bin Haritha wa Usama bin Zaid fa qala inna hadhihi al-aqdama ba'daha min ba'd. Baki ga ɗazu ɗazun nan wato Mujazziz al-Mudlaji ya shiga wajen Zaid bin Haritha da Usama ya gansu ya ce kafafunsu asalin su guda ɗaya ba ne. Yana munna sallallahu alaihi wasallam da bayyana gaskiya game da asalin Usama dan Zaidu bin Haritha, wanda haka yake wanke Ummu Aimana wacce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga aibin da wasu suke tuhumata da shi, suke neman alakanta ainihin ɗanta da wani wanda ba mahaifinsa ba ne ba. Wannan abu ne da ya samo asali tun a lokacin jahiliya. Wannan ɗaya ce daga cikin hanyar da ƙwararru suke tantance cewa wane ɗan wane ne ko wane ba ɗan wane ba ne ba. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tsokaci game da batun DNA wanda a wannan zamanin ake yawaita magana a kansa. Sakamakon yawaitar ayyukan alfasha da yin aure ba bisa irin ƙa'idojin da shari'a ta tanada ba, ana yawan samun matsaloli na rashin tantance asalin wani da wani. Yayin da wasu za su shiga kokwanto ne asali ta dalilin ƙarancin kama tsakanin uban da ɗan. Sai dai wannan ba wani abu ne wanda za a ɗauke shi da kima ba, domin a wani lokacin ɗa yakan yi kama da wasu cikin kakanninsa waɗanda ba ma a san su ba, sai kasance bai kama da ainihin uban ba. Yayin da wani lokacin kai tsaye dangin uwa yake biyowa, kamar da ya faru da Zaidu ibn Haritha ɗan gidan Usama bin Zaid, ya biyo launin mahaifiyarsa Ummu Aimana ne. A wani lokacin bisa hikima da kaddara Ubangiji sai ga ɗa ya kama da wani wanda ba su da wata alaƙa ta jini ko kusa ko nesa, kawai kama ce Allah ya ainihin kaddara. A irin waɗannan kamanceceniya ta fuska ko ta hajamin jiki baya sawa masana kiyafa su ce wani dan wane ne, Abubuwan da suke duba wasu alamomi ne waɗanda ba a gaza samun su a cikin asali guda ɗaya, kuma shi ma asalin na ɗa da uba kai tsaye, ba asali na cewa wani suna da dangantaka ta jini ba. Da wannan ne ƙwararru na wancan lokacin suke faɗin magana, kuma abin da suka faɗa zai wahala kaga sun kuskure saboda wasu alamu da suke tabbatar da su. Amma yayin da addinin Musulunci ya zo, ya ƙarfafi hanyar tantance tsakanin wani ɗan da wani, ko uban wani ɗan da wani daga wani uban, ta hanyar abin da ya shafi yin idda gabanin yin aure da yin istibra'i gabanin yin aure. Wannan ƙa'ida ce kawai ta hana shigar da ɗan wani gidan wani. Sai kuma hanyar tantance mace ta aikata alfasha ne ko bata aikata ba ta hanyar abin da ake kira da suna li'ani, tsineniya tsakanin miji da matar a gaban alkali a kotu, ta yadda zai zo ya rantse su huɗu cewa ta aikata alfasha, cikon na biyar ɗin cewa ainihin tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi, anna la'anatallahi alaihi in kana minal kadhibin, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in ƙarya ya kasance ƙarya yake yi. Ita kuma za ta zo ta wanke kanta ta ce wallahi tallahi ƙarya yake, ta rantse su huɗu, cikon na biyar ɗin ta cike anna ghadaballahi alaiha in kana minas sadiqin, ta ce in har da gaske yake to fushin Allah ya tabbata akan ta bayan ta rantse so biyar. Daga lokacin bayan kowa ya rantse, shikenan sai a raba su rabi alat ta'bid, wato rabawa ta dindindin tsakanin shi da ita, babu aure har abada, ko da ku a ce daga shi sai ita ne za su rage a wannan duniya. Na yi wannan shimfiɗa ne domin ina shirin gabatar muku da tsokacin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da batun DNA wanda ya yawaita a wannan lokacin saboda fituntunu da suka yawa na yawaitar alfasha da yin aure ba bisa ka'ida ba kamar da muka ambata. Malam ya fatawa game da wannan batu yana mai koro saɓani game da hukuncin yin DNA a Musulunci. Shin uban da ya zo ya ce yana kokonto wannan dan nasa ne ko ba nasa ba ne ba, menene hukuncin aje a yi DNA? Idan aka yi DNA din ta bayyana cewa ɗansa ne, menene hukuncin wannan uban? Shin za a yi masa bulalar kazafi? Sannan kuma idan ta bayyana cewa wannan ɗan ba nasa ba ne ba, yaya za a gudanar da wannan hukunci? Duka waɗannan bayanai da masu su za ku saurara a cikin jawabin Sheikh Musa Asadus Sunnah a cikin wani takaitaccen bidiyo da aka yanko daga tafsirinsa mai kimanin minti 5.
Maganar DNA ta fito yanzu ana ta hayaniya a kanta a mataki na duniya. Shin yanzu a matsayinmu na musulmi ya halatta yin amfani da DNA don a gane mutum ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne, ko bai halatta ba? Ya halatta ko bai halatta ba? Kaga an yi saɓani. Tunda ana samun takaddum ko? Shin ya halatta yanzu ana rigima a ce yanzu a je a yi gwajin DNA don a gane wannan ɗan na mutum ne ko ba nashi ba ne, ko mu asali a Musulunci muna da hanyar da idan ana rigima don a gane mutum ɗan shi ne ko ba ɗansa ba ne, akwai hanyar ko babu? Akwai. Kenan saboda an samu taƙaddum na zamani, waccan hanyar da Allah ya ɗora mu akan ta sakin ta za a yi a kama wannan ko wannan ɗin sakin ta za mu koma kan waccan. Eh? Saboda in kuka lura yanzu 'yan boko sun ruɗe, din da aka samu wata matsala sai a ce a je a yi mai DNA. Mu kuma ba za mu taɓa karɓar wannan hanyar ba saboda misali guda ɗaya. Ɗazun nan kafin in fito karatun nan, wata likita ta faɗa mun cewa ana samun kisa-kisai a wajensu wajen gwaje-gwaje. Wani ya zo bai da HIV, an yi gwaji an ce yana da HIV. Ɗaya kenan. Yanzu ɗaya daga cikin hikimar da ya sa shari'ar Musulunci ta ce mace ta idda idan an sake ta, kuma aka karkasa idda gida-gida, aina daga cikin dalilin shine ba a so a ɗauki ɗan wani a kai ma wani. Wannan yasa yau in ka saki mace da ciki babba, sai ka sake ta yanzu bayan la'asar, bayan magariba da ta haihu ta gama idda. Ba shi ba ne ƙa'idar shari'a? To yanzu an samu na'urori a zamanance da ana iya zuwa a auna mace a gani tana da ciki ko ba ta da ciki. Akwai na'urorin ko babu? To yanzu za mu koma ne cewa yanzu idan an saki mace, a je a asibiti a auna a gani, in tana da ciki shikenan, to ta idda ta jira ta haihu. In ba ta da ciki, in bincike na asibiti ya nuna ba ta da ciki, ta aure, ba sai ta idda ba. Zai yiwu? Me yasa ba za mu koma wancan hanyar ta asibiti ba?
Saboda masu aikin mutane ne, suna iya kuskure. Tana iya akwai cikin su ce babu, kuma tana iya babu cikin su ce akwai. Amma wanda ya saukar da doka ya alamu ma kana wa ma yakunu kaifa yakunu, shi ya san yadda tsarin yake. Da haka an kira rantsuwa da alyaminu ne saboda ana iya amfani da ita a tsare haƙƙin mutane. Lokacin da namiji yake zargin mata ko wasu dalilai suka bayyana, hanyar da shari'a ta sa sai dai a sanya littafin Allah ya zama fasila tsakani. Ba gashi nan a Suratul Nur ba, ta rantsuwa guda kaza, ya rantsuwa guda kaza, in an je na biyar ɗin ga abin da za ta faɗa, ga abin da zai faɗa, sai dai a jira kuma Allah ya hukunci. To da haka wannan hanyar da mutane suke ɗaukowa irin waɗannan sababbi, a ga cewa an samu taƙaddum ɗin da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar na wahayi ba a buƙatar shi, ba su san cewa ba ƙaramin kuskure suke yi ba. Mun sha faɗa, mun ce dukkan wani ilimi da ka sani a doron ƙasa, in ka cire wahayin da annabawa ke zuwa da shi, inda wani ilimi ne da wani ɗan adam zai yi takama da shi a duniyance, wallahi in ka ɗauko ilimin sai ka ga wannan ilimin akwai wata dabba a cikin shi, ita ce malaman ɗan adam ɗin. Kuma ka ɗauko duka yanzu, ba kwa ganin yanzu a ƙasashen Turai yanzu, duk yadda ɗan sanda ya ƙware da horo da sanin ya kamata da waye wajen kama wasu abubuwa, sai an ɗauko kare kuma an mai training a airport. Karen da shi da ɗan sandan wa ke shiga gaba? Eh, sai fa abin da karen ya nuna cewa akwai matsala, sannan ɗan sandan zai gane akwai matsala. Wannan shine. So duk yadda za a samu taƙaddum na zamani, akwai abubuwan da yadda Allah da Annaba suka tsara su haka ake bar musu yadda suka yi tsari. Wanda yake ganin an samu wani ci gaban da ya zo da ilimin da ya wuce na Allah da Annabi, ba ya kaga wannan kuma ai sai a hankali. To da shi ake tsara haƙoƙin mutane. Shi yasa al-yaminu daga al-yumnu ne, albarka. Akwai matakin da za a kai ba yadda za a iya tsara haƙoƙin mutane, to sai dai a sa rantsuwa ta zama fasila tsakanin mai ja da wanda ake ja ne, sai a raba gaddama kawai don haƙƙi ya tabbata. Kuma za ka ga musulmi duk lalacewarsa yana da wuya a kai matakin da za a rantse da Ƙur'ani yadda ya rantsuwa da Ƙur'ani lokacin da ya san bai da gaskiya. Kuma za ka ga Allah bai taɓa wani lamuni ba ya iya ƙarfin hali ya ɗauki littafin Allah akan haƙƙin da ba nashi bai rantsuwa, Allah ya ƙyale shi aka tafi lahira bai ajiye aya akan shi ba. A taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. To wannan shine dalilin da yasa aka ce mata al-yaminu.
Sai uwa, Allah muku rahama, kun ji bayani na ilimi daga bakin malam game da wannan matsala. Sai dai kamar da aka sani game da abin da ya shafi DNA, a duk lokacin da aka je aka yi gwajin DNA a game da wani ɗa, uba da yake kokwanto ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne, kawai kokwanto yake yi, to ƙarshe sai ta bayyana cewa ɗansa ne bayan yin gwajin DNA. To a shari'ar Musulunci za a yi masa bulalar ƙazafi, bulala 80, wacce addinin Musulunci ya tanada, tare da lazumta masa wannan ɗa. To amma idan aka ga cewa ba ɗansa ba ne, bayan gwaji ya tabbata ba ɗansa ba ne ba, kaga shikenan sai a koma kuma hukuncin, wato yi wa yaro hukunci da zai ci gado ko ba zai ci gado ba, shin zai ja sallar jam'i, za a bashi aure ko ba za a bashi ba, kamar yadda wasu suke faɗi. Wannan wani abu ne daban game da hukunce-hukuncen wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba, wanda abin da malamai haƙiƙun suka rinjayar, lamarin addini ba ya shiga cikin wannan babin. Ina nufin ba za a hana mutum ya limanci ko ya jagoranci addini ba dan an same shi ba ta wannan hanya ba, amma hana aure saboda ta wannan hanya ya zo, wannan ya danganta da ruwan su waɗannan ahali na shi wannan ita wannan yarinya ko shi wannan yaro da zai aure ita wannan yarinyar da aka haifa ba ta hanyar aure ba. Ruwansu ne, in sun ga dama za su ba da in aka ɗaura auren, auren ingantacce ne. In sun hana kuma suna da hujja, saboda gudun hana haɗa jininsu da wanda bai cancanta su haɗa jini da shi ba a nasu lissafin da tasu muru'ar da al'adar da kiyaye janibi na asali. Wannan addini bai hana hakan ba, sannan bai haramta mutum ya je auri wacce ko wanda Asalinsa ba ta hanyar aure ba ne, amma ta hanyar rantsuwa. Ina nufin idan aka zo aka yi rantsuwa tsakanin miji da mata, shin ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne? Ta haifi ɗan ne ta hanyar alfasha ko ba ta hanyar alfasha ba? Wannan shine ruɗanin da na so a ce malam ya warware, kuma ban san menene hukuncin idan ta rantse ya rantse, ga kuma ɗan, ita ta rantse cewa wallahi tallahi ba ta wata alfasha ba, wannan ɗansa ne, shi ma ya yi rantsuwa akan cewa ba ɗansa ba ne, ta hanyar alfasha ta haifa. Menene hukuncin wannan ɗan? Wanne za a rinjayar, raskar masa da shi za a yi ko ita za a raskarwa? Wala Allah malam bai yi bayani akan wannan ba, saboda ba shine abin da ya mayar da hankali akai ba. Ya fi mayar da hankali ne akan shari'a, ga hukuncin da ta gindaya ta hanyar da za a tantance asalin yaro. To amma wannan wani abu ne na ruɗani wanda ya kamata a ce an haska an bayyana shi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.